Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, tare da ni Nabila Khamis, wadda zan karanto muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta dage domin ganin ta tallafa wa matan jihar ta fuskar sana'o'in yi. An shiga fargaba a Ondo gabanin zaɓen gwamnan jihar wanda za a yi a ranar 10 ga watan Oktoba. Gwamnatin ƙasar Jamus ta damu ainun da yawaitar cutar corona a ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin koyawa mata daga ƙananan hukumomi 14 da ke jihar yadda ake ɗinka takunkumin rufe fuska da kuma sinadarin kashe cuta, wato hand sanitizer, domin su dogara da kansu, a kuma yalwata shi a cikin jihar domin kaucewa cutar corona. Da take jawabi, mai ba matar gwamna shawara ta musamman kan koyar da sana'o'i, Hajiya Sa'adatu Sama'ila Garkuwa, ta ce bayan ƙoƙarin da gwamnati ta yi na ɗaukar nauyin koyawa matan sana'o'i da kuma ba su kayan da za su ci gaba da sana'ar, ta kuma ba su kwangilar yin takunkumin rufe baki da hanci, wato face mask, guda 10,000 wanda za ta saya daga gare su domin ƙarfafa musu. An shiga fargaba a Ondo sakamakon kama 'yan daba da aka yi da makamai iri-iri a cikin wata motar Toyota mai ɗauke da hotunan kamfen ɗin Jegede a lokacin da zaɓen jihar ke gab da ƙaratowa. A yanzu haka lamarin ya haddasa cece-kuce tsakanin Gwamna Rotimi Akeredolu da Itaye Jegede. Saura ƙasa da wata ɗaya kafin zaɓen Ondo, sabon rikici ya kaure tsakanin jam'iyyun PDP da APC kan kama 'yan daban da aka yi waɗanda ake zargin suna yi wa Eyitayo Jegede kamfen ne ɗauke da makamai iri-iri. Game da zaɓen Edo, shin an kawo ƙarshen siyasar Ubangida a Najeriya? Wannan tambaya na da matuƙar muhimmanci, ganin cewa an kwashe shekara da shekaru ana siyasar Ubangida, wadda masana harkokin siyasa suke ganin ita ce take kawo tarnaƙi game da gudanar da mulki na gari a ƙasar. An dai zaɓi Gwamna Obaseki a matsayin gwamnan jihar ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC a shekarar 2016, wanda tsohon gwamnan jihar Adams Oshiomhole ne ya yi ruwa ya yi tsaki wajen ganin an zaɓe shi. Sai dai wani rikici da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin Mr. Oshiomhole, wanda tsohon shugaban jam'iyyar APC ne na ƙasa, da Mr. Obaseki ya sa jam'iyyar ta APC ta hana gwamnan sake tsayawa takara a ƙarƙashinta. Hakan ne ya sa gwamnan ya sauya sheƙa zuwa babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya, wato PDP, wadda ta tsayar da shi takara, wanda kuma a ƙarshen mako ya lashe zaɓe. Gwamnatin Jamus na fargabar ƙaruwar annobar cutar corona a ƙasar bayan da ake samun yawaitar masu cutar a ƙasashen Faransa da Holland da Australia. Ministan Lafiya na ƙasar Jamus Jens Spahn ya ce yaɗuwar cutar a ƙasashen da Jamus ke maƙotaka da su ka iya raɓarta kowane lokaci. Mutane dai sama da miliyan 30 sun kamu da cutar a duniya baki ɗaya, yayin da kusan miliyan 1 suka rasu. Ƙasar Amurka ita ce kan gaba da yawan masu ɗauke da cutar, inda Indiya ta biyu, yayin da Brazil ce ƙasa ta uku da ke da mafi yawan adadin masu ɗauke da cutar a duniya. Duka-duka labaran kenan, sai dai ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta dage domin ganin ta tallafa wa matan jihar a fuskar sana'o'in yi. An shiga fargaba a Ondo gabanin zaɓen gwamnan jihar wanda za a yi a ranar 10 ga watan Oktoba. Nasarar da Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya samu a zaɓen da aka gudanar a ƙarshen mako ta bijiro da ayar tambaya. Shin an kawo ƙarshen siyasar Ubangida a Najeriya? Haka zalika, da muka tsallaka da ku ƙasashen ƙetare, kun ji cewa gwamnatin ƙasar Jamus ta damu ainun da yawaitar cutar corona a ƙasashen da ke maƙotaka da ita. Duka-duka labaran kenan da kuka ji daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Kada ku manta, za ku iya subscribe na tashar mu da ke YouTube domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. A madadin abokan aiki, musamman Sani Isa Randawa wanda ya shirya shirin, sai Abu Hamad daga jihar Jigawa da Zainab Sulaiman daga Kanon Dabo. Sai.
Sai kuma Ruƙayyah Sadisu daga Jamhuriyar Nijar. Ni da na gabatar, Nabila Khamis, ke cewa mu zama lafiya, na barku cikin amincin Allah. Ma'assalam.